Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Kishi da Aljana kashi na 8.
Kamar sakarai Abdul ke kallon abban nasa da ya buɗe cikin wardrobe ɗin shi ya ɗauko mishi jallabiyar shi ya bashi. Karɓa ya sannan ya ce, "Abba, lafiya kuwa?" Dan Abba ya ƙara tabbatar da zargin shi ya ce, "A ina ka ajiye maganin da na baka ɗazu?" Shiru ya yana kallon Abban da gaba ɗaya in ka kalle shi zaka san baya cikin nutsuwar shi ya ce, "Baka bani komai ba Abba, ni tun bayan magariba na kwanta bacci ya ɗauke ni, ko isha ban samu damar yi ba." Shiru Abba yayi yana ƙara maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Katsin shirin nasa Abdul ya ce, "Zan iya tafiya, Abba?" Da sauri Abba ya ce, "A'a, ka kwanta a nan, ban yarda da ɗakin can naka ba." Abdul bai ƙara cewa komai ba ya shiga toilet ɗin cikin ɗakin. Abba na ganin Abdul ya shiga toilet ya fito falon shi ɗauke da waya a hannun shi. Kwata kwata bai yi la'akari da cewa dare yayi ba, yayi dialing number Abi. Gab da wayar za ta tsinke Abi ya ɗaga haɗe da sallama ya ce, "Allah ya sa ba wani problem ba ne, Alhaji Ibrahim." Kamar me ina haka Abba ya fara ma Abi bayanin duk wani abu da ke faruwa. Shiru Abi yayi yana sauraron Abba sai da ya gama tas tukun Abi ya ce, "Yanzun nan ta bar nan." Ba ƙaramin faɗuwa gaban Abba yayi ba jin abin da Abi ya ce. Abi ya ɗora da, "Babu wani abu da za ta iya yi, kai dai ka yi abin da na ce kai, sannan ka tofe ko ina na gida da Falaki da Nasi, Ayatul Kursi da Amanar Rasul. Insha Allah za ku yi baccin ku cikin salama, sannan kuma zuwa gobe ka turo min Abdul ɗin, ina son ganin shi." Godiya sosai Abba yayi sannan suka yi sallama. Ba wani ɓata lokaci Abba ya tashi ya tofe lungu da saƙo na gidan nashi sannan ya ɗan samu nutsuwa a cikin zuciyar shi. Kuma za ku iya yi wa naku gidajen, ba lallai sai kuna da matsala makamanciyar irin wannan ba. Duk neman tsari ne, Allah ya tsare mu da tsarewarsa, amin. A ranar da yamma, tunda Zainab ta fito daga gidan Iya ta haɗu da wata mata, ita ba tsohuwa ba, ita ba yarinya ba, ‘yar dattijuwa haka dai. Kusan a jere suke tafiya ba wanda ya ce ma wani uffa, har suka kawo bakin titi kusan a tare. Suna nan a tsaye mai keken napep ya zo ya tsaya. Shiga Zainab ta yi ta gaya mishi inda zai kai ta. Har za su ɗaga su tafi wannan dattijuwa ta shiga ita ma. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "NY Junction zan sauka." Mai keke ya ce, "100 ne kuɗinki, mama." Bata ce komai ba har suka fara tafiya. Gaba ɗaya idonta na kan Zainab da ‘yar baka da ke kan cinyarta tana bacci. Sarai Zainab ta lura da kallon da matan nan ke mata. So take ta tanka amma zuciyarta na kwabarta da ta shiru. Sun yi ɗan nisa Zainab ta kasa haƙura sam da kallon ƙurillar da dattijuwar ke mata ta ce, "Tsohuwa, na ci ban biya ba ne?" Shiru matar ta yi amma bata ce komai ba sai ci gaba da kallonta da ta yi. Waigowa sosai Zainab ta yi ta kalli matar a ido. Suna haɗa ido ta ji gabanta yayi mummunar faɗuwa har sai da ta ɗan dafe saitin zuciyarta. Da sauri Zainab ta rintse idanunta haɗe da faɗin, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Da sauri matar ta kawar da idanunta ta koma kallon waje. A hankali Zainab ta buɗe ido tana kallon yadda matar ta juya. Ƙare mata kallo tas ta yi. Addu'o'in neman tsari Zainab ta fara karantawa dan jikinta na bata cewa ba mutuniyar kirki bace. Gaba ɗaya jikin dattijuwar nan kyarma ya fara. Bata zo inda za ta sauka ba tace, "Tsaya, zan sauka a nan." Tsayawa mai keken yayi, ta sauka idonta cikin idon Zainab ta kalle ta tace, "Aniyar ki ta biki, yar tsohuwa." Ta kyalkyale da dariya ta yi mata gwalo. Har suka yi nisa Zainab bata daina kallon matan nan tana mata dariya da gwalo ba. Shi kanshi mai keken kallon Zainab yake yana dariya ganin irin shakiyancin da take zuba ma baiwar Allah. Sai da suka yi nisa tukun Zainab ta dawo da kanta cikin keken. Ɗaure fuska ta mur ganin yadda mai keken ke ƙoƙarin fara mata magana. Haɗe girar sama da ƙasa ta yi tana ci gaba da shafa bayan 'yar baka da ke ta sharar baccinta. A daren Abba yayi yayi da Abdul ya haye can kan gadon nashi ya kwanta. Ƙememe Abdul ya ƙiya, sai dai ya miƙe akan doguwar kujera da ke cikin ɗakin. Nan da nan bacci yayi awon gaba da shi. Duniyar mafarki. Daji ne mai tsananin duhun tsiya, daji ne da ke tsakiyar wani teku da wasu manya-manyan baƙaƙen duwatsu masu irin tsinin nan zagaye da wurin. Duhu ne ta ko'ina, shi kaɗai ne halittar shi daban a cikinsu. Wasu halittu ne da baki ba zai iya misalta su ba, ido ba zai iya jure ganin su ba. Abdul ne zaune a wata kujera ta alfarma, hannuwan shi a ɗaure, haka ma ƙafafuwan shi, sannan an ɗaure saitin cikin shi da kujerar da yake zaune. Wasu halittu ne tsaitsaye da baya ganin farkon su ballantana ƙarshen su. Wurin yayi shiru, baka jin motsin kowa da komai. Hatta da tekun da ke zagaye da su baya motsi, a tsaye yake cak kamar yadda wannan halittun ke a tsaye kyam. Wata sangamemiyar halitta ce ta fito daga cikin wani kogon dutse da wasu kalar kaya da babu irinsu a cikin duniyar mu. Tun daga kanta har ƙasanta gashi ne ya rufe ta, baka ganin komai da zata iya gane ko tantance kalarta ko kuma yanayinta. Irin halittar ta ce sun kai su 10 a tsaye a bayanta. A firgice Abdul ke kallon ko ina, ƙiri-ƙiri so yake Kulle idon shi ya daina ganin abin da ƙwaƙwalwar shi take gab da tarwatsewa, amma sam kamar an saka hannu an rirriƙe fatar saman idon shi. Idon shi ya ƙame, bakin shi ya bushe, miyan bakin shi gaba ɗaya ya ƙafe. Tsoro ne ta ko'ina, duk inda ya kalla zai ga halittar da tafi wacce ya kau da kanshi a kanta. Addu'a yake so yayi, amma kamar an saka abu an danne mishi harshen shi. Abdul na a wannan yanayi ya fara jin sarewar nan da ke mantar da shi abubuwa da dama. Wannan karan kam yana fara jin sarewar nan ya nemi tsananin tsoron nan da yake ji ya rasa. A hankali igiyar da aka ɗaure mishi hannuwa da ita ta kwance, na cikin shi ma ta kwance, sannan na ƙafar ma suka kwance. Bai ankara ba ya ji an yi sama da shi. Ƙiftawa da bismillah aka canja kujerar da yake zaune a kai mai cin mutum ɗaya, aka maye gurbinta da wata danƙareriya da za ta iya ɗaukar bil'adam 30, sannan aka mai da shi aka aje shi. Dan ƙarerriyar halittar nan da ta fito daga wannan kogon ta ƙaraso inda Abdul ɗin ke zaune, ita ma ta zauna a kusa da shi tana ƙoƙarin janye gashin girarta da ya zazzago ya rufe fuskarta gaba ɗaya. Subhanallah, tana ɗaga gashin girarta fuskarta ta bayyana ga Abdul. Kallonta yake sosai duk da ba wannan tsoron a tattare da shi. Ido cikin ido suke kallon juna. Can a ƙasan zuciyar shi faɗi yake, mummuna ce. Lafcecen hannunta ta ɗauka ta ɗora mishi a kafaɗa, ta ƙara janyo shi kusa da ita, ta ce, na so mu yi komai ta lalama Aziz, amma ina, na yi wasa, tabbas lokacin da za mu rabu yayi, shi yasa na ɗauko ka nan a ɗaura mana aure. Abdul bai ce komai ba kuma bai ji wani aibin maganar ta ba, hasali ma ya fara ɗan jin wani abu kaɗan a ƙasan zuciyar shi game da ita. A can tsakiyar tekun inda wasu gungun jemagu suka zagaye Abdul ya hango wata mai irin tashi halitta tsaye tana kalle-kalle. Da sauri Abdul ya kauda idon shi daga na Aziza inda wani abu baƙi ƙirin ya fara fitowa daga idanunta, ya maida kallon shi can tsakiyar teku. A bazata ya ga amman shi da tun da Allah ya yi mata rasuwa bai taɓa ganin ta a mafarki ba. Amma na tsaye tana kuka sosai tana karkaɗa ma Abdul kai, amma kwata-kwata ta kasa magana. Waigawa baya ta yi ta jawo hannun Zainab da ke laɓe a bayanta, hannunta ɗauke da ‘yar baka. Zumbur Abdul ya ja baya daga jikin Sarauniya Aziza ya maida hankalin shi gaba ɗaya kan Amma da Zainab. Da sauri Sarauniya Aziza ta waiga tana kallon inda Abdul ɗin ke kallo. Ba musu ta miƙe sannan ta kama hannun shi suka fara tafiya zuwa wajen kogon nan da ta fito daga cikin shi ɗazu. Suna da waɗannan halittu na take musu baya. Kuka sosai Amma ke yi tana nuna Abdul, Zainab kuma na gefe tana kalle-kalle. Tun daga baya idanun Zainab suka kai kan Abdul da saura ƙiris su ƙarasa cikin kogon nan. Da ƙarfin gaske ta ce, ka nemi ɗaukin Allah, in ka shiga wajen nan ba za ka ƙara fitowa ba. Cik Abdul ya tsaya daga tafiyar da yake. Cogewa ya tsaya, Sarauniya Aziza na jan shi, shi kuma yana cogewa. Da ƙarfi Zainab ta fara faɗin, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da ƙarfin gaske Abdul ya maimaita abin da ya ji Zainab ɗin ta faɗa. Daidai nan Abdul ya buɗe idon shi a firgice kuma a bayyane yake furta a'uziyar da ya fara ta a cikin mafarki. Yana buɗe idanun shi ya ga Abba tsaye a kan shi yana ta mishi tofi. Tunda Abdul ya fara mafarkin nan jikin shi ke jijjiga yana karkarwa. Abba idon shi biyu lokacin hankalin shi ya tashi jin irin ƙugin da yake ji, ga kuma zufa da ta jiƙe shi sharkaf. Dafa shi Abba yayi murya cikin tausayi ya ce, ka dage da addu'a Abdul, dukkan tsanani sauƙi yana tafe. Ka yi haƙuri Abdul, ba zan taɓa daina baka haƙuri ba har ƙarshen rayuwata. Sosai muryar Abban ta fara rawa tuna abubuwan da dama da ya. Abdul da jikin shi ya sanyi ganin yadda muryar Abban nashi ke rawa ya ce, ka daina ɗora ma kanka abun da dama Allah ya ƙaddarta zai faru Abba, kuma ka daina bani haƙuri, insha Allah ina ji a jikina zan samu kaina nan kusa ba da jimawa ba. Rungume shi sosai Abban yayi a jikin shi yana jin a can ƙasan ran shi yayi wasa ƙwarai da gaske da amanar da masoyiyar shi Murjanatu ta bar mishi. Wajen 4:30 na yamma Muslim ya iso ƙofar gidan su Abdul. Sun yi waya tun ɗazu da shi dama. Sanye yake cikin manyan kaya da suka karɓi jikin shi sosai ya fito. Bai tsaya ba ya zagaya ya shiga mota ya rufe. Kallon Muslim Abdul yayi ya ce, ka gama guje-gujen ka dawo kenan. Murmushi Muslim yayi ya ce, Tunda na samu aka taro ni da ƙyar ai shi kenan, kai dai mu je. Murmushi Abdul yayi shi ma ya ce, wallahi kunyar haɗuwa da Abi nake ga. Ya kira ni ya fi a ƙirga amma na ƙi zuwa. Da kanshi ya kira Abba fa ya ce ya tura ni ko ya kawo ni. Kawai Muslim ya iya cewa sai da suka yi nisa sannan ya ce, yana da fahimta ai, na san kuma zai fahimce ka. Suna ɗan taɓa hirarsu sama-sama har suka isa ƙofar gidan Abi. Kallon juna suka yi, Abdul ya ce, na sha yau ba ranar karatu ba ce ga, kalli yadda wajen ya cika ba. Muslim ya ce, kai dai mu je. Shiru Abdul ya bi Muslim a baya har suka dangane da babban soron gidan Abi. Mamaki bai gama kama Abdul ba sai da ya ga abban shi da ƙanin ammarsa da wasu daga cikin uncles ɗin shi. Cikin ran shi ya ce, me ke shirin faruwa? Abi na daga gefe shi ma zaune da nashi ƴan uwa. Ya fito Abdul da hannu Abi ya kamar soko haka ya tsallake mutane ya ƙure can inda iyayen nashi suke. Gyara murya Abi yayi ya ce, yaro na zai karɓi aurensa da kansa yanzu insha Allah. Sororo Abdul yayi yana kallon Abban da ya kafe shi da idon shi Da suka yi kaɗa suka yi ja, ga dukkan alamu kuka yayi. Mai da kallon shi yayi ga Abi da ke magana ƙasa-ƙasa da babban ɗan shi Muhammad. A hankali ya kalli uncles ɗin shi da su ma duk suna zaune a wajen, kuma ga dukkan alamu akwai sanayya a tsakaninsu. Gyaran murya Abi yayi ya ce, "Bismillah, mu yi abin da ya tara mu." Abi bai gama rufe bakin shi ba ya ga tahowar inuwa baƙa daga waje. Ita ba a sama ba kuma ba a ƙasa ba. Ratsawa ta yi daidai kan mutane har ta dangane da inda Abi yake. A tsakanin Abi da Abdul inuwar ta tsaya, daga Abdul sai Abi suke ganin wannan inuwa. Tunda inuwar nan ta tsaya, Abdul ya fara rasa hankalin shi a hankali. Abi na lura da halin da ya fara shiga ne yasa ya ce, "Alhaji Sani, matso ka wakilci ɗanka." Abi ya sake waigawa inda ƙanin shi ke zaune ya ce, "Kai ma zo kai ma ‘'yarka walicci." Matsowa suka dukkan su kusa. Yadda addini ya shar'anta komi suka fara gabatarwa. Murya da ƙarfin gaske Abdul ya ji murya tana cewa, "Kar ka bari su ɗaura maka aure da ita Aziz, wallahi ba zan haƙura ba, zan illata ta, zan nakasa ta, zan cire tausayinka da na kafu da shi a kaina." Daidai sanda aka shafa Fatiha, a daidai lokacin Abdul ya dafe kanshi haɗe da toshe kunnuwan shi saboda tsananin gunji da gurnanin muryar Sarauniya Aziza da ya cika mishi kunne. "Wallahi ba zan haƙura ba, sai na ɗau fansa." If ya ji muryar ta ɗauke kuma ba inuwa. Ana shafa Fatiha Abba ya sauke wata ajiyar zuciya mai sanyi tare da share ƙwallon da ta cika mishi idanu tun sanda aka fara gabatar da ɗaurin auren. Ta inda Iya ke shiga ba ta nan take fita ba, faɗa take kamar za ta ari baki ta ƙara a nata. Mama da ƙaninta sai kuma surukanta da ke zaune duk sun yi jungun-jungun. Kowa mamakin wannan ɗaurin aure yake na gaggawa da aka sanar musu. Ban da mama, Zainab gaba ɗaya yinin ranar ta ƙi tankawa kowa. Tana zaune a cikinsu amma ba za ka taɓa gane me ke a cikin ranta ba. Fuskar ta ba yabo ba fallasa, tana ta buga game ɗin Candy Crush da ke a wayarta. Matsowa Iya ta inda Zainab ke zaune ta kai mata rankwashi a kai ta ce, "Wani lokacin bana gane munafuncin ki Zainabu. A kanki nake ta kumfar baki amma na lura ke kam ko a jikinki, ja'irar yarinya." Da dariya Zainab ta kwashe da ita, sannan ta kalli Iya da ta riƙe haɓa ta ce, "Ki ji min Iya, so kike in bijire na saɓa dokar Allah kenan? Ba ruwana wallahi, in har ina son in gama da duniyan nan lafiya to sai na bi umarnin iyayena." Gaba ɗaya falon tsit yayi, kowa yana mamakin dauriya da kuma biyayya irin ta Zainab. Sarai mama ta gani a idon Zainab ɗin akwai damuwa, banda ita ta haife ta ba lallai ne ta iya ganewa ba. Iya kam daskarewa ta yi a tsaye tana kallon Zainab ɗin, can ta nisa ta waiga saitin inda mama ke zaune ta ce, "Binta, halan ita ta kawo shi tana so." Murmushi mama ta yi ta ce, "Ko ɗaya bata taɓa ganin shi ba ma Iya." Shiru Iya ta yi ta samu waje ta zauna bayan ta zabga uban tagumi. Kiran sallar magariba ya tashi kusan dukkansu daga falon, banda Iya da ke zaune tana sake-sake a cikin ranta. Ita gani take kamar ba a yi ma Zainabun ta adalci ba, a ce da rana tsaka ba shiri ba komai a ɗaura ma mutum aure ba tare da amincewar shi ba, sai ka ce a zamanin su. Shigowar Zainab kenan falon ta ga Iya zaune a inda ta barta, har yanzu bata cire tagumin da ta rafka ba. A hankali ta saɗaɗa ta tsaya a bayanta, hannunta ta saka ta fisge tagumin da Iya ta yi, sannan ta ja baya da sauri kafin ta ji rankwashi a kanta. Iya ta ce, "Ni ina nan ina tausayin ki amma ke kina nan kina abin da kika saba." Dariya Zainab ta yi ta ce, "Ba fa mutuwa na yi ba da kika zauna kika rabka tagumi Iya." Taɓe baki Iya ta yi ta ce, "Ni matsa ki ban waje, gara ma da aka yi sadakar da ke ja'ira." Saitin kunnenta Zainab ta raɗa mata, "Kika sani ko ina son wanda aka ɗaura auren da shi?" Salati Iya ta buga ta kan Zainab, ta kwasa da gudu ta fice daga falon. Kaɗan daga cikin su ne suka tsaya aka gabatar da sallar magariba tare da su. Ana idarwa yawancinsu suka tafi, aka bar daga Abi sai 'ya'yan shi su shida da ƙanin shi Ibrahim, sai kuma Abba da Abdul, sai Muslim shi ma da bai kai ga tafiya ba. A daddafe Abdul ya gabatar da sallah, gaba ɗaya baya cikin nutsuwar shi, ciwon kai yake ji kamar idanun shi za su zubo saboda azaba. Jijiyoyin kan shi gaba ɗaya sun fito sun yi ruɗu-ruɗu. Kowa na azkar amma banda Abdul da ya ja gefe ya ɗora kanshi akan gwiwoyin shi, dukkan motsin shi akan idon Abi. Abba kuma na daga can gefe yana ta zuba nafiloli miƙa godiyar shi ga Ubangiji. Fasalta muku irin farin cikin da Abba ke a ciki ɓata lokaci ne. Sai da Abba ya idar tukun Abi ya ce, "Ku mu ƙarasa cikin gida sai ku gaisa da Iya." Ba musu suka tashi gaba ɗayansu ban da Abdul da bai san me ake cewa ba. Sai da Muslim da yayan Zainab suka kama shi tukun ya iya miƙewa. Dukansu suka ɗunguma zuwa cikin gidan. Already babban falon Abi a buɗe yake kuma a gyare fes. Tunda suka fito daga masallacin Abdul ya ce su sake shi zai iya tafiya. Sakin shi suka duka aka shiga. Wasu sun kai ga shiga falon, wasu kuma ba su kai ga shiga ba. Daidai Abdul ya ɗaga ƙafar shi zai shiga falon ya yanke jiki ya faɗi a wajen. Salatin da suka saka ne ya jawo hankalin su Abi da suka fara shiga falon. Su ma da hanzari suka fito suna tambayar lafiya. Ba wanda ya ce komai sai ƙoƙarin ɗaga shi da suke. Kama kama suka yi aka ƙarasa shigewa da shi falon Abi aka shimfiɗe shi daga gefe. Abi ya kalli Abubakar ya ce, "Shiga ka samo min ruwa a kofi." Da sauri ya miƙe ya shiga cikin gidan. Yana shiga Da Iya fara cin karo, riƙo shi tai tace, "Ba su kammala ɗaurin auren ba ne har yanzu?" Tafiya ya bar ta nan tsaye sai da ya ɗibo ruwan tukun ya ce, "An gama mana, angon ma na can baje a sume fa." Ƙwalalo idanu Iya ta yi ta ce, "Halan shi ma dolen aka mishi." Bai ma ji me take cewa ba yayi gaba abin shi da sauri. Kasa haƙuri Iya ta yi ta janyo hijabinta da ke saƙale ta saka, sannan ta yi hanyar falon Abi. Baba Ibrahim ne ya fara ganin Iya, da sauri ya miƙe ya tare ta, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ki koma ciki Iya, in an kammala za a kira ki." Ture shi Iya ta yi ta ce, "Ai na san an gama ɗaurin auren, kawai dai akwai abin da kuke ɓoye ma mutane ne." Kallon Baba Ibrahim Abi yayi ya ce, "Ka bar ta ta shigo mana." Wuri ta samu ta zauna kamar yadda ta ga kowa ya zauna. Tagumi ta zabga ta kafe Abdul da ke miƙe a ƙasa da ido. Shi kuma Abi na daga gefe hannun shi riƙe da kofin ruwan da aka kawo mishi. Murya ƙasa ƙasa yake tofa ayoyin tsari a cikin ruwan nan. Ya ɗau kusan minti 30 yana tofin shi tukun ya tsaya. Ajiye ruwan yayi a gefen shi tukun ya ce,
To, ‘'yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, yi haƙuri nan sai mun sake saduwa a kashi na gaba. Taku har kullum har kullum manya. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.